Shin ka taɓa maƙalewa a rayuwa? Shin ka taɓa sanya kanka a cikin yanayin da ka rasa ya za ka yi ka fita daga ciki? Da kafanka ka tattaka ka shiga cikin wannan yanayin, amma ka kai gabar da kamar ta riƙe maka makogoro. Kai ne baka moving on a rayuwa, baka iya yin dama, baka iya yin hagu, ba za ka iya komawa baya ba sabida abubuwan da ka yi. Gaba ɗaya rayuwar ta saya maka cip cip. Wani lokacin mukan iya makalewa da mutum ɗaya, wani lokacin mukan iya makalewa a cikin alaka wanda ba ta kai mu gaba kuma ba ta ba mu kwanciyar hankali. Wani lokacin mukan iya makalewa a sakankanin zabi guda biyu na soyayya. Makalewa bai yi ba, idan mutum ya makale yana iya azabtar da hankalinsa. Taka ga tambaya, ya za ka yi idan ka makale a rayuwarka? Ga shawarwari guda uku da nake son na gabatar mana, mu saurara. Ga abin da na fahimci dangane da rayuwa, ba ta jiran kowa. Lokaci baya jiran kowa, lokaci ba abokin kowa ba ne. Idan ka saya yau, za ta tattaka ka ta yi gaba, sabida duniyan ba ta jiran kowa. Ka gan kenan ba mu da zabi, dole ya kamata mu taka da gudun duniya idan muna son mu yi gaba a rayuwarmu. Wannan ya nuna cewa mutumin da ya maƙale a rayuwarsa wuri ɗaya, rayuwa ba ta yi gaba kuma bai san ya zai yi ba. Lalle kana cikin babban bala'i, sabida ba ka tafiya da lokacin duniya. Wannan ya nuna cewa idan mutum ya makale a rayuwarsa, lalle yana buƙatar mafita. A cikin wannan bidiyo, shawarwari guda uku zan baye ga duk wanda ke ji kamar rayuwar ta tsaya masa. Amma gabanin na ba da wannan shawarwarin, ga wani abin da nake son nuna mana. Wani lokacin mutum na iya maƙalewa a rayuwarsa, amma bai san ya makale ba. Ga alamomin da ke nuna cewa ka makale a rayuwarka, kuma idan ka gano hakan, lalle kana buƙatar mafita. Alama ta farko, idan ka auna ƙarshen takun da ka yi wanda ya kawo maka ci gaba a rayuwa, har zuwa yau sai ka gan kamar ƙarshen takun da ka yi yana baya-baya shekaru da yawan da suka wuce. Lalle ka makale, ka tsaya wuri ɗaya. Sabida yau da kullum muna girma ne, idan ba ka girma kana mutuwa ne, idan ba ka tafiya kana ci baya ne. Ta haka, hukunce-hukuncen da muke yi yau da gobe da takun da muke yi, shi ke nuna cewa muna tafiya da duniya. Idan ba ka yi wani takun da ya kai ka gaba ba, bayan shekaru da yawa har wa yau kenan kana cikin takun shekaru da yawan da suka wuce, ka makale a rayuwarka. Wannan babban alama ce. Alama ta biyu, idan inda kake ji kake yi kamar takura maka ake yi kake gurin, amma ba don zabin zuciyarka ba, lalle ka makale a wannan gurin. Wani lokacin mukan iya makalewa da mutum ƙwaya ɗaya. Mun makale da shi, ba wai don muna son shi ba ne, ko ba wai don muna ganin kimarsa ba ne, kuma ba wai don muna ganin akwai wani mafita da shi ba ne. Kurum mun makale da shi ne sabida ji muke yi kamar ba mu da zabi, muna tolerating ɗinsa ne. Shin ka taɓa samun kanka a cikin yanayin da ji kake yi kamar wannan mutumin da ya samu zabi, da bai zabe ni ba? Ka zama zabi na karashin mutane. Shin ka taɓa zamtowa zabi na karashin mutane? Da ce suna da yanda za su yi da kai ba su waiwaye ka ba. Da ce suna da zabinsu, da kai ba su ma yi tunaninka ba. Shin ka taɓa zamtowa zabi na karashin mutane? Kai ne mutumin da ba a waiwayanka da ce akwai yanda za a yi. Ta haka an ɗauke ka ne sabida an rasa yanda za a yi. Ka zamto zabin mutane na karashe. Idan ka zamto zabin mutane na karashe, a ƙarshen lamari kana zamto musu hakkin wuya ne. Za su yi tolerating ɗinka ne. Ba za ka samu sansar jin daɗi tare da su ba. Sabida duk abin da ake tolerating ba a sakan masa zuciya, ba a sakan masa huska. Ka zamto nauyi ne a rayuwar mutane. Sabida ji suke yi kamar tarayyar da kan da suke yi, takura wa kansu ake yi. Ba yanda za su yi da kai ne da sun rabu da kai. Irin waɗannan mutane su ne daga sun samu wani abin hannunsu ko sun samu wani mafita, sai ka zamto musu kamar summa. Sai ka zamto musu abin da za su wulaƙanta, za su yi maka riko irin na sakainan kashi. Sabida dama ba kai ne zabinsu ba, sun makale ne da kai. Wani lokacin ba mutumin ba, alakar. Mutane na iya samun kansu kamar sun makale a cikin alaka ɗaya. Mutum ne da suka ba shi zuciyarsu a lokacin suna murmushi da suke ba da zuciyarsu. Wani lokacin da dukiyarsu ma suka sayar da zuciyarsu.
Sun shiga cikin wannan alakan da tunani masu kyau, da hangen nisa, da ganin cewa abubuwa za su yi kyalkyali, abubuwa za su yi ban sha'awa. Sun hangi nisa suka ga rayuwan za ta yi ban sha'awa a cikin wannan alakar. Amma sannu a hankali sai rayuwa ta yi halitta. Sai alakar ta zo ta tsaya wuri ɗaya cap cap. Ita ce ba ta yi gaba. Ita ce ko mutum baya iya komawa baya. Alakar ta tsaya cap. Kai da mutumin da kake son shi ne a jiya, amma a yau alakar ku ba ta yi gaba. Ba ta motsi, ba ta yi ba, ba ta yi hagu, ba ta yi dama. Ba za ka iya yin gaba ba, sabida kun rasa ya za ku yi gaba cikin alakar ku. Ba za ka iya yin dama ba sabida akwai shamaki. Ba za ka iya yin hagu ba sabida akwai katanga. Ba za ka iya komawa baya ba sabida ka yanke alaka sabida mutumin nan da kake so. Ka ci mutuncin mutane jiya sabida da ka soma alaka da shi mutane an baka shawara. An baki shawara aka ce wannan mutumin banza ne. An baki shawara an ce mutumin nan ga irin tarihinsa, ga irin halayyarsa. Kuma kin san me, a duk lokacin da aka baka shawara sai kana gan mutane ne ba sa son ki da alkhairi. A daidai lokacin da kika soma alaka da wannan mutumin, mutanen da ke son ki tsakani da Allah sun baki shawara. Sai kika yanke alakanki da su sabida soyayya ta rufe miki ido. Babu abin da ke makantar da mutum a duniyan nan kamar soyayya. Ta haka kin yanke alaka sabida shi, na yanke alakata. Wani lokacin mutum na iya kalli masoyan shi bayan shekaru sun ƙwace. Suna zaune tare yana kallo ka. Kai gani kake kamar huskanka yake kallo, a'a, yana kallon tarihinka da irin abin da ka yi masa a rayuwa ne. Lokacin da muke kallon idanuwan masoyanmu, sai mu yi hadiyan zuciya. Tunawa muke yi, kallon shi muke yi kamar mutumin da ya bar mun maƙale a rayuwarmu. Yana iya bar mu tuna da lokacin da muka yanke alaka sabida shi. Mutum ne da mun sadaukar masa abubuwa da yawa. Mun sakan masa zuciyarmu. Mun ba shi soyayyarmu. Mun ba shi yaddanmu. Masoyanmu ne suka ba mu shawarwari, suka ce kada mu biye wa wannan mutumin, sabida wannan hanyar ba hanya ce mai kyau ba. Sabida shi mun yanke alakanmu da mutanen da ke son mu da alkhairi suka ba mu shawara. Sabida gani cewa muke kamar hassada suke mana a wannan lokacin. Amma shekaru ta ƙwace, an yi walkiya, rayuwa ta nuna halitta. Ya bar mun zo a cikin wannan alakar mun makale da juna. Soyayyen da muke yanzu ya zamto kamar tolerating juna muke yi. Kagan yawancin mutane ba sa iya rabuwa da wannan mutumin sabida gani suke yi, idan na rabu da shi me mutane za su ce? Idan na fita a cikin wannan alakar da ke kashe ni sannu a hankali, magauta za su yi min dariya. A'a, mutanen da suka bani shawarwari jiya na rabu da su, na yanke alaka da su, na yi musu tsiya, za su yi min dariya, me za su ce? Mutane na iya makalewa a cikin alaka, kuma ba sa iya komawa baya, sabida sun yanke alaka, sun tozartar da mutane, sun wulaƙanta mutanen da suka ba su shawarwari. Idan sun koma, za a ce musu "I told you so", za a yi masu dariya. Ta haka sun gwammace su zauna cikin alakan da ke kashe su sannu a hankali. Idan ka gan wannan, lalle ka makale a cikin alaka. Wani lokacin mukan iya makalewa a cikin yanayi guda biyu. Muna tsakiya. Muna tsakiyan yanayi guda biyu. Yana da sauƙi idan mutum ya makale a tsakiyan yanayin guda biyu, wanda ɗayan na da kyau, ɗayan baya da kyau. Yana da sauƙi ka iya ka samu mafita. Ga abin da ke iya azabtar da mutum, yake wahal da zuciya, shine irin mutum ya makale a tsakankanin soyayya guda biyu. Zuciyar tana nan kuma tana nan. Ban san yadda irin wannan abubuwan ke iya faruwa ba, amma wani lokacin mukan iya makalewa a tsakankanin soyayya guda biyu. Babu abin da ke azabtar da zuciya, ta wahal da hankalin mutum, ta hana mutum sakat, kamar irin mutum ya makale a tsakankanin soyayya guda biyu. Za ka iya rasa akalarka a rayuwa. Gaba ɗaya sai ka kalli madubi, sai ka ga kamar ka zamto confused person. Ka yi miserable.
Sabida gani kake kamar duk wani matakin da za ka ɗauka mataki ne mai kyau, kuma duk abin da za ka rasa abu ne mai kyau. Babu abin da ke azabtar da zuciyar mutum kamar irin wannan. A cikin irin wannan yanayi ne idan mutane ba su sa hankali ba, a ƙarshe sai su rasa abubuwa biyun gaba ɗaya. Duk mutumin da ya makale a tsakankanin soyayya guda biyu, so tari mutane na rasa soyayya biyun gaba ɗaya ne. Kalilan ne a cikin mutane wanda suke samun mafita, su riƙe wanda zai taimaka musu a rayuwa. Makalewa bai yi ba. Alama ta uku da ke nuna cewa ka makale shi ne irin duk wani matakin da za ka yi a yau, duk wani moving da za ka yi a yau, kana yi ne dogaro a kan wani abin da aka yi maka shekaru 10 da suka wuce. Akwai mutane da yawa yau da kamar ba za su yi wani alaka ba kuma ba za su yi wani abu a rayuwa ba face sun waiwayi tarihinsu shekaru 10 da suka wuce. Mutum ƙwaya ɗaya ne ya take zuciyarsu shekaru 10 da suka wuce, amma har wa yau da sun tashi za su yi wani abu, tasirin shekaru 10 har wa yau yana gudana a cikin rayuwarsu. Ba sa iya jin daɗin rayuwa sabida da zarin za su yi sai ciwon jiya sai ta janyo su. Idan kana gudun rayuwarka, kana tattaka rayuwarka dogaro kan abin da ya faru da kai shekaru 10 da ka wuce, lalle ka makale, har wa yau kana rayuwa ne a cikin shekaru 10 da suka wuce. Ba a haka. Ta haka, idan ka gano cewa ka makale, ga abubuwan da mutum zai yi a rayuwarsa. Shawarwari ne guda uku. Shawara ta farko, duk motsin da kake yi, ka dakata, ka daina shure-shure. Akwai wani abin da mutane ke yi idan mutum yana nuta a ruwa, sai ka ga mutum yana faman ya zai yi ya ceci kansa. Amma masana sun ce idan mutum ya faɗa a ruwa, idan bai iya wanka ba, har yana wannan motsin, daidai lokacin da yake motsin daidai yake nuta a cikin ruwan, zai kashe kansa. Ta haka masana sai suka ce, ka saki jikinka, ka daina shure-shuren nan, ka sallama. Idan ka yi haka, ruwan za ta ɗauko ka ta kawo ka sama. Mutumin da zai cece ka zai iya fidda kai sannu a hankali. Amma idan ba ka yi hakan nan ba, kana shure-shuren nan, idan mutum ya zo ya cece ka, wani lokacin sai ka nemi ka ji masa ciwo. Ta haka, idan mutum ya zamto ya makale a cikin yanayin da bai san yadda zai yi ba, mutum na buƙatar ya ajiye komai, ya ajiye kayan yakinsa, in ya so sai ya yi relaxing. Idan ka yi wannan relaxing, za ka ba hankalinka dama, za ka ba zuciyarka dama, za ka iya ka shaki iska wanda zai baka daman yin kyakkyawan tunani domin ka ceci kanka. Ta haka idan ka gan kana motsi a cikin wannan alakar, kana motsi a cikin yanayinka amma ba ka yi gaba, kila motsin da kake yin nan yana nutar da kai ne. Kana buƙatar ka yi relaxing. In ya so ka yi restarting, ka gan ya za ka ci gaba da rayuwarka. Shawara ta biyu, ka janye kanka, ka ɗan yi nesa kaɗan. Sabida ka gan littafin da ke manne da huskarka ba ka iya karanta shi da kyau. Wannan ya nuna cewa idan kana kusa da cikin yanayi, wani lokacin abin da ke addabarka, abin da ya sa rayuwarka ta tsaya ba ta ci gaba, ba za ka gani ba. Amma da za ka ba da tazara, ka ɗan yi nisa kaɗan, za ka samu lokacin da za ka kalli yanayinka ta nisa, za ka fahimci abin da kake yi wa kanka. Akwai wani alkhairi da wani sirrin da mutum ke iya ganowa idan ya yi nisa daga cikin yanayin shi, ya kalli yanayin shi daga nisa. Ta haka mataki na biyu, ka ɗan yi nisa daga cikin yanayinka, ka ɗan ba wannan mutumin tazara kaɗan. Idan ka yi wannan, za ka iya yin tunani mai kyau, za ka iya ganin yanayinka kamar yadda mutane ke ganin yanayinka. Sa'an nan mataki na uku, ka canza salonka. Canza salonka yadda kake gudanar da lamurran. Ka gan ga abin da nake faɗi yau da kullum. Abin da ya baka wannan abin ba lalle ne ya zamto abin da zai riƙe maka wannan abin ba. Ya kamata ka fahimci cewa abin da ya baka soyayyarta ba shi ne abin da zai riƙe soyayyarta ba. Dole ya kamata ki fahimci cewa abin da ya baki mijin ba shi zai iya riƙe miki auren ba. Abubuwan da kuka yi gabanin auren ba shi zai tabbatar da aurenku ba. Dole mutum na buƙatar ya fahimci cewa yanayin ya canza, filin wasan ya canza. Ta haka wasan dole ta canza kuma salon dole ya canza.
Abin da ka yi domin ka samu wani alkhairi, wani abu ne na daban. Amma abin da zai riƙe maka alkhairin wani abu ne na daban. Dole kana buƙatar ka yi updating ɗin system ɗinka. Idan ba ka yi ba, har ka ci gaba da amfani da wannan makamin da ya baka wannan abin, za ka rasa wannan abin, sabida ba zai riƙe maka wannan abin ba. Dole mutum na buƙatar ya yi updating ɗin system ɗinsa, ya canza salo, ya fahimci cewa makamin da za su taimaka maka ka yi gaba a rayuwarka makamai ne daban-daban. Ta haka idan mutum ya fita Najeriya ko mutum ya fita Ghana, zai tafi United States for example. Mataki na farko zai ɗauki mota. Amma idan ya kai airport, ba mota za ta kai shi inda zai tafi ba. Dole ya bar mota ya hau jirgin sama. Ta haka abubuwan da za su kai ka inda kake son ka kai, duk mutumin da ya ce zai yi amfani da makami ɗaya, lalle zai kai gabar da zai makale a rayuwarsa. Rayuwa za ta tsaya cip-cip, ba zai iya yin gaba ba, ba zai iya yin baya ba. Idan ka kai inda rayuwarka, alakarku, zamantakewarku, yanayinka ya tsaya cip-cip, ka yi nazari, ka samu wani makami na daban wanda zai taimaka maka wurin moving on a cikin rayuwarka. Sabida makalewa a rayuwa ba ta yi ba. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu rinka ganin ci gaba a cikin rayuwarmu. Salamu alaikum.